Na'am. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد أن musulmi bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkanmu da wannan lokaci mai albarka a yau ranar Asabar. A daidai wannan lokaci ina mana barka da sallah gaba ɗaya dukkanin 'yan uwa da suke faɗin duniya, 'yan uwa ahlus sunna. Allah maɗaukakin sarki ya maimaita mana da mafi alkhairi. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da ya karɓi ibadunsu wanda muka gabatar, salloli da azumi da addu'o'i. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana kurakuranmu wanda muka gabatar. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa mu cikin al'ummar da yake ‘yantawa kuma ya ‘yanta ya karɓi ibadunsu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Idan ‘yan uwa suka duba za su gana wani unwani mai taken warware shubuhohi na wani shehu daga cikin shehunai na ƙasar Ghana, saboda maganganun sun fara yawo suna trending sosai, kuma shubuhohi ne wanda ya ƙawata su da hankali. Da haka akwai bukatan 'yan uwa suna ta tambaya a kai, wasu suna yin magana, to ya kamata gaskiya mu dan warware gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya ba mu fahimta, iya fahimtar mu, sannan kuma mu karanta abin da ya tabbata a cikin littafin su na Jawahirul Ma'ani, saɓanin shi fahimtarsa. Kaga yayin da shi yake da wata fahimta, fahimtarsa ba abin ɗauka ba ne, fahimtar da take cikin Jawahirul Ma'ani ta ce abin ɗauka. Ta iya yiwuwa shi ya yi ijtihadinsa ne gwargwadon abin da yake ganin ya fahimta, to amma abin da muka samu yake da wani a littafi, to wannan shine abin da zai zama hujja kuma abin ɗauka. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Bari zan ɗan saka bidiyo na wannan bawan Allah, daga nan kuma sai mu bi nukuta nukuta mu warware shubuhohi wanda suke kai, wanda ya ishara akai akan Salatul Fati ne. Yayi magana akan Salatul Fati akwai bambanci tsakanin ta'adilu da afdalu. Kazalika kuma yayi ishara akan cewa ya gwada matsayin abin yadda yake da Alkur'ani mai girma, a ba da kuɗi a karɓi Alkur'ani, ga yadda matsayinsa yake. To insha Allah ta'ala za mu warware wannan matsala. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Na'am, ga karatun sannan.
Gafarta, jiya tambayan mu na ƙarshe malam ya ce babu lokaci saboda yawan bayanin da ke akwai, saboda shi mu bari ya zama tambayan mu na farko a yau. Wannan tambaya shine, a cikin karatunmu na kwanan baya an zo an yi karatu a cikin Alkur'ani, an kai batun yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Malam ya yi bayani cewa salati da ya fito bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane irin salati ne falala. Saboda haka wani ya fi shi daraja. To wani ya zo yana tambaya cewa ya ji wani malami yana bayani cewa Shehu Tijjani ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani cewa Salatul Fati ya fi kowane irin, ya fi Alkur'ani su 6,000 ko 600.
Sosai.
Shine ba su gane ba, suke neman bayani bakin malam. Allah ya taimaki malam.
A jiya na ce muku larabcin ne ba a fahimce shi ba.
Na'am.
In ka fahimci larabcin abu bai da wahala. Kuma wata waƙiya ta afku tun wuraren 1997-98 tsakanina da wasu samari. Abin da yasa nake tunawa saboda lokacin muna da communication guda ɗaya a nan Benin nan, kuma ana photostat shi kaɗai, in kana son ka yi waya sai dai wurin. Shi yasa nake tuna shekaru tsakanin 97, 98. Samarin garin nan ne, kowa ya sani a lokacin wahabiyanci ko munkiranci bai shigo garin nan ba. Kaɗan kaɗan yake a Kumashi, sai dai Togo.
To sun fita nan sun je Togo, suka je suka yi karatu a makarantar Larabawan da ke can. To sai suka ɗauko wannan aƙidar. To sai suka ga a tun daga abin da aka faɗi musu, bari su zo su tunkare ni. In suka gama da ni ba, ai kaga sun gama da gari duka gaba ɗaya kenan.
Na'am.
Mun fahimta ai.
Na'am.
Saboda haka sai suka zo da tambaya, suka zo da tambayoyi da yawa. Allah sa kuma lokacin ina da dama, na fito wurin ƙarfe 10 ko suka zo dai muka fara. A tambayi wannan a ba su amsa, a tambaya a ba da amsa, a tambaya a ba da amsa, duk dai abin da ya shafi ɗarika. A ƙarshe sai suka ce to ga babban magana, malumman su sun ce Shehu Tijani ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani wai Salatul Fatihi ɗaya ta fi Alkur'ani sau 600 ko 6,000. Shine suke so su gane. Na ce wai ya faɗi haka? Eh, wai ya ce ta fi afdalu, ya ce wai eh, wai ya ce ta fi. Na ce ba na zaton haka. Na ce Jawahirul Ma'ani ina da shi, amma ba na nazarinsa. Abin da ya sa kuma ba na nazarinsa, da na zo abin da na gani ya fi girman wannan.
Na'am.
Na zo na iske dai ana musuluncin, ana ɗarika, amma ba a san shari'a ba.
Na'am.
Sai muka ga abin da ya fi kamata shine mu gwada ma mutane shari'a, a san Allah na son kaza, bai son kaza. Saboda haka mun rakaza muka tabbata akan Alkur'ani da hadisan manzan Allah Da fikihu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malumman da za su yi batun ɗarika sun riga sun yi, kuma ana cikin. Saboda haka waɗannan ukun su suka fi damun mu. Saboda haka shekara 30 muka yi muna karanta hadisai ko tun 1985 har zuwa 2015, kullum kowace sati sai mun karanta hadisan manzan Allah, wanda muke karantawa na kullum kullum bayan lisha. Rashin lafiya 2015 shi ya kawo hadisan muka dakatar. Yace saboda haka ban da lokacin dube-duben wannan, amma ban zaton yanda na karanta tarihin Sheikh Tijani ya iya ya ce wani abu ya fi Alkur'ani, ya yi wuya. Da tsantseninsa da riko da sunnansa ya yi wuya. In ma an faɗa, ya faɗa ma, sai dai ya ce ta'adilu, ta'adilu, amma ba afdalu ba. Mun fahimta ai? Abinda na ce musu kenan, sai dai ya zama ta'adilu amma ba afdalu ba. A sun ba mu ma abin nan shafin na tuma da ku kawo. Ɗayan su ya sa hannu aljihu ya cire shafin da ake gwada musu maganan nana, sai ya bani. Ya to shikenan, sai ku tafi na binciko Jawahirul Ma'anin, gobe ku komo mu ga inda ya ce afdalu min alqur'ani.
Na'am.
In dai afdalu ne, ban zata ba, sai dai ta'adilu. To malam, in afdalu ne ya zaka da shi? Ai sai in na gani, bai yiwuwa a ce afdalu. Haka dai na ce musu.
Na'am.
Bai yiwuwa a ce Salatul Fatih afdalu min alquran. Na ce bai yiwuwa, amma to mun yi in hakan ya yiwu fa, suna bidan wai dai su kama ni. Wai haka na ce bai yiwuwan ne, amma sai in na gani. In ma afdalun ne, sai in na gani, in na gani na kare, sannan san hukuncin da zan ɗauka. To shi ke musu daɗi, suna ganin dai afdalun ne. Da je na duba sai na ga ta'adilu ne. Ta'adilu ne ba afdalu ba.
Na'am.
Ta'adilu tana daidai da Alkur'ani kaza kaza kaza. Daga wannan kalmar sai yabon Alkur'ani, sai yabon Alkur'ani. Alkur'ani mahallin daraja ne, kal harafi ɗaya na Alkur'ani ba abin da ya kai shi. Qur'ani da shi ne Allah ya bautatar da mu, kuma karanta Alkur'ani kullum wajibi ne. Haka dai Shehu Tijani bayani har shafi 2.
Na'am.
Shikenan kashi gari suka zo, sai na ɗauko musu, sai na ce ku karanta. Suka karanta, suka karanta wanda suka gani. Na ce kun ga ta'adilu ne ko? Wai eh. To sai suka karanta, ku karanta kasa, ku karanta shafin nan. Suka karanta, suka karanta, da suka karanta suka kare, sai suka ce malam, malumman mu sun yaudare mu.
Allahu akbar.
Abin da suka faɗi mini kenan, wai malumman mu sun yaudare mu, wannan bayanin duka ba a yi mana ba, sai dai kawai dai an ce mana ku duba shafi kaza, ko ga ina ka ce Salatu Fati. Malam, za mu je mu yi photocopy nan, ai ma ajabin sa na tuna kenan, za mu je mu yi photocopy mu kai musu. Na ce bismillah, ku je ku yi photocopy ku kai musu. Suka je suka yi photocopy, suka komo. Sai na ce abin da ya sa tun jiya na ce.
To, bari mu fara ɗaukan wa'annan maganganun nashi wanda ya ishara a kansu, da yake yana magana ne bisa ilimi. To, za mu yi batu ne na ilimi akan wannan.
Kuma alhamdulillahi, kaga dattijo ne wanda yake a nitse yake, yana maganganu irin na ilimi. To amma abubuwan ina tsammanin ya ɗan kuskurewa fahimtar wasu al'amura wanda dole mu haska a babin ilimi da kuma fahimta. Da yi magana akan wasu bayan Allah ne wanda suna raye a can gaban mun zo mun je za ku ji. To da Allah, Shehu Ajara Ghana, bisa girmamawa da dukkanin wani mutuntawa, wayannan bayan Allah in dai suna raye, me zai hana a nemi da Allah su fito su yi bayani akan wannan abin da ya faru din, su yi ƙarin bayani wa al'umma lalle ya faru tsakanin kai da su, kuma kai su ka gwada musu a cikin Jawahirul Ma'ani inda Shehu Tijjani ya yi bayani akan falalan Alkur'ani har shafi 2 ɗin nan. Da Allah muna so a ɗan mana bayani akan wannan, ko su ba su gani ba, mu muna so da Allah a ɗauko Shehu Ajara, a ɗauko a gwada mana ina ne wanda bayan magana akan ta'adilu a cikin Jawahirul Ma'ani, bayan ya yi magana akan ta'adilu, sannan kuma ya zo ya yi magana akan cewa harufan Ƙur'ani da falalansu har tsawon shafi 2 a cikin Jawahirul Ma'ani. Muna so da Allah Shehu Ajara ka fito ka yi gwada wannan, ka yi bayani akai bisa dukkanin wani girmamawa. Zan yi karatu a cikin Jawahirul Ma'ani kuma zan gwada maka inda al'amarin yake. Matukar na san kai mutum ne wanda yake adali mai neman gaskiya, to da ikon Allah mai bi hala Allah maɗaukakin sarki ya buɗi zuciyarka ka iya fahimtar ina ne yadda ya kamata a dosa da kuma gaskiya. To amma bari maka gyara na farko, tunda yayi magana akan fahimtar larabci. A fahimci larabcin ya ce shine zai fi zama mana daidai. To alhamdulillahi, tunda littattafan larabcin nan akwai su, mutanen Ghana dai ba larabawa ba ne, da mutanen Najeriya ma ba larabawa ba ne, da mu da ku dukkaninmu ba larabawa ba ne. Cikin da ka yi magana larabci dole dai ko dai ya kasance ne ka je ka koya a makaranta, ko kuma ka zauna a zaure an koyar da kai, ko ka je kai karatun jami'a, ko ka zauna hannun manya-manyan malamai sun ilmantar da kai. Duk yanda za ka je ka dawo dai larabcin nan yana nan a zana a cikin littattafai. Wannan littafi ne na Mu'jamul Wasit cikin dictionary na larabci, wanda na san da yawa daga cikin ɗaliban ilimi sun san shi, kuma shi Shehu Ajara ya sani, wanda lajina ta Tadawurul Lugal Arabiyya ta Misra ta zauna ta buga shi. Bari mu ga menene fahimtar su akan ta'adilu da kuma meye fahimtar su akan afdalu. Irin fahimtar da kai kai ne a lugha, ko kuma a'a yaren larabcin tunda ba yaren ka ba ne ya kai ma ka iya shar'anta wani abu a cikin yaren larabcin. Abin nufi, ka kutsa cikin shari'atul lugha, ka kawo miqyas ka saka wanda zai zamto shi ma abin dubawa ne. Idan ka shiga cikin Lisanul Arab, irin su Maqayisul Lugha da sauransu, irin su Mukhtarus Sihah, littattafai manya-manya na larabci, dictionary larabci, zaka dubi ma'ana na ta'adilu da ma'ana na afdalu, menene abin da malamai suka yi ishara akai, wanda wannan malamai ne na duniya suka zauna mu'asirun na wannan zamani suka buga wannan littafi mai albarka. Bari mu tuntuɓi littafin mu ji me bambanci tsakanin afdalu da ta'adilu kafin mu shiga kuma Jawahirul Ma'ani mu yi bayanin da za mu yi. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Mu koma akan maganan ta'adilu. Ita kalmar ta'adilu fi'ili ne mudari'i. To yayin da mutum zai duba kalman a yaren larabci, sai ya cire wannan kalma ta ta'ul fa'il kenan, wacce take nuni akan fi'ili mudari'i, harafin anaitu kenan. A shafi na 617 a cikin wannan littafin ya yi magana akan adala. Menene ma'anan adala a yaren larabci? Sai ya ce adala adlan wa udulan, ana nufin mala, ai mutum ya karkace zuwa ga wani abu. Wa yuqalu, akan ce adala an tariq, ai hada, ya ƙetare kenan, ilaihi. Akan ce raja'a, ai ana nufin fi amrihi adlan wa adalatan wa ma'dilatan, ai istaqama fi hukmihi. Akan ce ai hakama bil adli, ko a ce fi hukmihi, ko a ce wa yuqalu adala fulanan an dariqihi, ai raja'ahu, ya dawo kenan. Wa adalahu ila tariqihi, ai atafahu. Wa shay'a adalan aqamahu wa sawwahu. Idan aka ce abu Adala ne ana nufin mutum ya daidaita shi, ya tsayar da shi. Yace yuqalu, akan ce adala mizan, mizani ya tsaya, wa adala saham, akan ce kuma mutum ya saita abin da ya shafi kifau ɗinsa. Sai ya ce wa udulan ay asharaka wa sawwa bihi ghairuhu. Sai ya ce wa fi tanzil al-aziz, Allah Maɗaukakin sarki na faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, summa alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Allah ya ce summa alladhina kafaru, sa'an nan wanda suka kafurta, bi rabbihim, zuwa ga ubangijinsu, ya'diluna, suna daidaita tsakanin Allah da wanda ba Allah ba. Da haka ya ce wa adala fulanan bi fulanin ay sawwa bainahuma. Idan aka ce adala, ana nufin mutum ya daidaita tsakanin abu guda biyu. Wala amti'a, ko kuma wasu kaya, ja'alaha a'dalan mutasawiyatan lituhmal wa fulanan fil mihmal rakiba ma'ahu wa shay'a bi shay'i. Idan abu ne da abu aka hada su, in aka ce adala, to ana nufin sawahu, an daidaita su. Kana fa huwa adilun, to abun sun zamo daidai kenan. Wannan shine maganganu da malamai suka yi. Sai suka kawo adal da abin da ya shafi wato ainihin alif kenan. Suka ce hada baina shay'aini, ai ana nufin cewa wazana baina shay'i bi shay'i. Idan aka wazzana abu guda biyu, abu da abu, to akan kira shi da suna adala a yaren Larabci kenan. To idan ka duba wannan ma'anoni wanda malaman Larabci suka yi ishara a kansu, ko dai ka ɗauki ma'ana ne na wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo a nan wajen akan cewa summal ladina kafaru bi rabbihim ya'dilun, kafurai suna daidaita, suka ce ai sawwa bainahuma, suna daidaita tsakanin Allah da abin da suke bauta da ba wani Allah ba. Shine kalma ta al'adal. To kaga daidaito kenan na abu guda biyu, dole a samu ɗaya ya fi ɗaya. Babu yadda za a yi a ce abun dukkaninsu iri ɗaya ne, abun dukkaninsu daidai suke, kuma sannan a ce mene an daidaita su a waje guda, babu wani wanda ya fi wani falala a cikinsu, kuma sannan ka ce wai eh hakan shine abin da kake ganin cewa ma'anansa ba haka ake nufi ba. A'a, abin da ake nufi, ko dai ya zamo Shehu Tijjani na nufin ma'ana na sawwa bainahuma, ya daidaita tsakanin Ƙur'ani da mene, da Salatul Fati, ko kuma ya sanya Salatul Fati tafi me, tafi Alƙur'ani mai girma, kamar yadda ya bayyana, za mu bayyana maka kaci. Wannan shine ma'ana na adala. To sai ka koma kuma ma'ana na afdalu, wanda ya furta ma'anan afdalu ma a can gaba. Idan baka karanta har ƙarshe ba ne, ka je ka karanta ma'anan afdalu. Idan ka tafi cikin Al-Mu'jamul Wasit a shafi na 726, ya kawo kalman fadala, a ƙasa sai kawo afdal. Yace afdal, afdala alaihi ay ahsana ilaihi, abin da yafi kyau akan wani abu, mina shay, akan wani abu, ko ka ce abqa minhu baqiyatan. Sai ya ce alaihi fil hasabi wa sharaf, abin da yafi shi matsayi da kuma ɗaukaka. Zada alaihi fihi ma, wanda dole sai ka samu ƙari akan ɗaya, ɗaya yafi ɗaya, shine afdal. Yace don haka kalman alfadlu tana nufin mufadala wa fadala, ay ghalabahu fil fadli, abin ya dole ne a samu ɗaya ya rinjayi ɗaya akan falala, wa baina shay'aini, akan abu guda biyu kenan. Wa zana bainahuma, an wazzana wa'annan abun, an sa su a sikeli kenan su biyu, li yahkuma bi fadli ahadihima ala al-akhar, domin a gwada falalan ɗaya akan ɗaya yafi ɗaya. Don haka maganar da malamai suke yi akan batu na falala abu lugha, kamar yadda kake magana akan lugha, idan ana magana akan falala ne akan lugha, dole sai an samu ɗaya yafi ɗaya. A can gaba sai ya zo magana sai ce wa fi shar'i man lam yakun waliyan wala wasiyan wala wakilan, yana magana akan alfuduli ne, abin da aka faddala. Abun nufi dai, Falala a shari'ar musulunci da falala a lugha kowace tana nuni akan abin da ya shafi fifiku, kamar yadda ya yi ishara a cikin Jawahirul Ma'ani akan wannan. Wannan shine abin da muke so ka duba, matsayin Larabawa, yadda suka fahimci yarensu ne, yadda suka fahimta me ake nufi da suna ta'adilu, me ake nufi da suna afdalu, ba matsayin yadda kai ka fahimta ba a matsayinka na ɗan Ghana wanda ba Balarabe ba, ko matsayin mu da muka fahimta a matsayin mu na 'yan Najeriya wanda mu ba Larabawa ne, fahimtar larabcin muka yi. Su ga yadda suka fahimci larabcinsu, kuma ga yadda suka dawwana. To ba mu sani ba, nasu za mu bari mu ɗauki naka, ko kuma a'a, naka za a bari a ɗauki nasu. Allah ya datar da mu. Idan ka fahimci kalma ta al'adulu da alfadlu, to mu koma cikin Jawahirul Ma'ani a daidai inda yake magana akan wannan, inda yake magana akan Salatul Fati din. A cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, a shafi na 57, a bugun Darul Fikr wanda yake ɗauke da rimahu, wanda yake tare da sharhun rimahu, shafi na 57 ya ce: wa amma fadlu salatil fatihi lima ughliqa, ya ce amma falalan Salatul Fatihi lima ughliqa, faqad sami'tu shaykhana radiyallahu anhu, ya ce na ji malamin mu, wai Allah ya kara masa yadda, wai ya ce: kuntu mushtagilan bi zikri salatil fatihi lima ughliqa hina raja'tu min al-hajj ila Tilmisan lima ra'aytu min fadliha. Yace ya kasance ya shagaltu da karatun al-salatul fatihi lima ughliqa lokacin da ya dawo daga Tilmisan zuwa, ya dawo daga aikin haji zuwa Tilmisan, saboda abin da ya gani na falalanta. Wa huwa anna al-marrata al-wahida, ka karanta Salatul Fati so ɗaya, bi 600,000 salatin, tana daidai da kowane salati so 6,000, kama huwa fi wirdil jiyubi, kamar yadda yake a wirdil jiyub. Wa qad zakara sahibul wird, haƙiƙa ma'abocin wannan wuridi shine wane? Sayyidi Muhammad al-Bakri. Muhammad al-Bakri kenan, as-Siddiqi, shine as-Siddiqi, nazilu Misra, wanda yake dan garin Misra ne. Wa kana qutuban radiyallahu anhu, kuma ya kasance qutubi ne. To kaga shine mai Salatul Fati, yayi karɓo ta. Ka koma shafi na wato 58, gashi nan dai yi bayanin yadda aka karɓo ta ita Salatul Fati din, gashi nan a nan. Tunda kaji Muhammadu Fati da ake faɗa, na Muhammadu Fati da ake faɗa, ba Muhammad manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu Bakari ne, shine ma'abocinta, shine ake faɗan sunansa a ciki. To sai ya ce ai Salatul Fatihi lima ugulika ila ƙarshe, lima ugulika da ya karɓo ta, walakinahu tawajjaha ila Allah. Ya ba da labari ya ce sun maƙala Sheikh radiyallahu anhu, Sheikh sai ya ce, Allah ya ƙara masa yadda, wai annaha lam takun min ta'alifil Bakari. Dan an ji sunan Muhammadul Bakari, ba Muhammadul Bakari ne ya je ya kirkire ta ba, amma dai ya sa sunansa a ciki. Ai Salatul Fatihi lima ugulika ila zuwa ƙarshe, walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawila. Shi Muhammadul Bakari ya fuskanci Allah tsawon wasu shekaru masu yawa. Ayyam nahahu salat, cewa Allah ya bashi wani salati alan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wanda dai dinga yi wa manzon Allah. Fiha sawabu jami'is salawati, wanda a cikin wannan akwai dukkanin salatoti, dukka ta tattara su. Wa sirru jami'i salawati, kuma ta tara dukkanin sirrin wani salati. Kaga ta fi ƙarfin salatin annabi kenan. Wa tsala talabuhu mudda, ya jima yana ta neman wannan salati din, yana neman wannan alfarman Allah ya masa. Summa ajaba da'awatahu, sai Allah ya amsa addu'ansa. Fa atahul malaku, sai mala'ika ya zo masa bi hazihi salat, da wannan sallah, maktuba, tana rubuce, fi sahifatin minan nur, a cikin farin takarda na haske. Sun maƙala a sheikh, sa'annan sai shige ce masa: falamma ta'ammaltu hazihi salat, lokacin da na yi tunani akan wannan salati, wajadtuha, sai na same ta, la tazinha ibadatu jami'il jinni wal insu wal mala'ika, ta fi ƙarfin ba a iya auna sikelinta da aikin duk wani bawa, aljani ko mutum ko kuma mala'ika, duka tafi ƙarfinsu. To ka zo ka ce kai kuma yanzu ba tafi ba. To maganan wa za mu ɗauka a cikin naka? Na Muhammadu Bakari da na Shehu Tijjani a Jawahirul Ma'ani, ko kuma maganan ka, fahimtar ka da ra'ayinka? Sai ya ce sai na samu wannan salatin tafi duk wani ibada da wani bawa zai yi a cikin aljanu da mutane da mala'iku. Ƙala radiyallahu anhu, sai ya ce mun, Allah ya ƙara masa yadda, wai wa qad kana akhbarani sallallahu alaihi wasallam an sawabi al-ismul a'zam. Yace fa hakika manzo Allah ya bani labari akan sunan ismullahi al-azam. Fa qultu, ya ce sai na ce annaha akbar minhu, ita salatul fati tafi ismullahi al-azam. Gashi nan, salatul fati tafi ismullahi al-azam. Amma kai ka zo ka ce ba falala ake nufi ba, ta'adilu ake nufi. Ka ce ta'adilu ake nufi, ka ce ta'adilu ake nufi. Ya kamata ku dinga jin tsoron Allah gaskiya. Duk abubuwan da ake faɗan nan yana nan fa a cikin littafin nan. Ba ƙage ba ne, ba ƙarya ake muku ba, ba sharri ake muku ba, yana nan a ciki. Ka zo ka juya gaskiya ƙarfi da yaji ka mai da ita ƙarya, ka ɗauki ƙarya ƙarfi da yaji ka mai da ita gaskiya. Ina za mu je da wannan rayuwar? Fi sabilillahi, Shehu Ajara, ina za mu je da wannan rayuwar? Amanan al'umman nan yana hannunku. Ka faɗi cewa lokacin da ka dawo ka ga mutane ba su san shari'a ba, ya kamata ka koyar da su shari'a ne. Da haka ka ɗauru ka ƙyale maganan ɗariƙa ka koyar da mutane shari'a, da ka huta. Don kuwa ɗariƙa daban, shari'a daban. Wallahi ɗariƙa daban, shari'a daban. Ɗariƙan Tijjaniya ba addini ba ne. Shari'ar musulunci, shari'a lakum min addini ma wasa bihi Nuhan wa ma wasaina bihi Ibrahim, zuwa ƙarshen aya. To saboda haka muna ma nasiha, Shehu, muna ma nasiha, saboda alamu na gwada cewa kana da alama na son gaskiya da son karɓanta. Ka ji tsoron Allah. Wannan bayanin da ka yi wa al'umma, wallahi bayani ne wacce take gurguwar bayani, ba akan daidai kake ba. Kuskure ne wannan, ba akan daidai kake ba. Ka ƙyale ɗariƙa ka kama shari'a, ka ƙyale ɗariƙa ka kama shari'a. Ka ji tsoron Allah, ka daina batar da mutane. Yayin da mutane suke so su gane gaskiya, ka sake mai da kansu cikin buhu ka kulle saboda shubuhohinka. Wallahi wannan ba daidai ba ne, kuma Allah zai tambaye ka akan wannan. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Allah zai tambaye ka akan wannan. Saboda haka ka ji wannan yawa. Da haka magana akan cewa Muhammadu Bakari, Shehu Tijjani ya faɗi a nan wajen a cikin Jawahirul Ma'ani, an yi bayani akan salatin na Muhammadu Bakari ne, kuma tafi kowace salati a wajensu wanda mala'ika da mutum da aljani zai yi duka. Wannan haka yake, haka abin yake. To sai mu koma ta baya kuma mu ɗan ƙara karatu kaɗan. Sai ya ce wa akhbarani, ya bani labari, awwalan, a farko, bi annal marratal wahida, karanta alqur'ani, karanta salatul fati so ɗaya, ta'adilu min alqur'ani sittu marrat, tana ne da alqur'ani so shida. Kaji wannan? Summa akhbarani saniyan, sai ya sake bani labari kala na biyu, annal marratal wahida, karanta qur'ani, karanta salatul fati so ɗaya, ta'adilu min kulli tasbihin waqa fil kauni, yana daidai da duk wani tasbihi da ake a nan gidan duniya, wa min kulli zikirin, da dukkanin wani zikiri, wa min kulli du'a'in, da dukkanin wani addu'a, kabirin, babba ne, aw sagirin, ko ƙarami, wa min alquran, kuma yana daidai da alqur'ani 6000 marra, so 6000 yawa, li'annahu min al-azkari, saboda shi ma yana cikin zikiri. To ka san inda matsalan kuka samu matsala ne? Shine Qur'ani ba wani abin da yake sama da shi, babu shi.
Kuma shi yanzu wannan da ya faɗa, shi bai kai ya faɗa ba a shari'ar musulunci. Mu fahimtar mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wahayi ya yanke, ba wani wanda ya isa ya zo ya ce akwai wani abu wanda ya fi alkur'ani. Inda manzon Allah na raye ya faɗa sai mu yadda. To amma yaya za a yi sahabbai ba su faɗa ba, bal ma ku shi Shehu Tijjani ya faɗa a nan, ba wani sahabin da ya san Salatul Fati, babu wanda ya sani. Tabi'ai ba su sani ba sai shi, kuma sannan ya zo ya shar'anta mana dalilin me? To inda muka rabu shine matsalar. Ka tafi cikin Jawahirul Ma'ani, ka ji inda aka yi magana kan wannan. Ka je cikin Jawahirul Ma'anin a nan, zaka ga inda suke bayani akan cewa ba za mu taɓa daidaito ba. Me dalili? Saboda su a wajensu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya rasu, waliyai, shehunai suna ci gaba da shar'antawa a shari'ar musulunci. Mu kuma babu wannan aƙidar mu, saboda Qur'ani ya riga ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Abdullah ibn Mas'ud ya ce, man ibtada'a fil islam bid'atan fa huwa yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala. Wallah subhanahu wa ta'ala yaqul: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ya ayyuha ar-rasul balligh ma unzila ilayk fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. To amma a dariƙa ba haka yake ba. Dawo cikin Jawahirul Ma'ani a shafi na 59, gashi nan, bari mu karanta maka kaji. Shari'a bata yanke ba, wahayi su a wajen su bai yanke ba a wajen yan Tijjaniya. Gashi nan, bari mu karanta maka kaji. Suna faɗa, suna cewa suna faɗa suka ce rubbama yattali Allah ba'da al-qasirina wa man la ilma lahu bi si'ati al-fadli wal ƙarami fa yaqul. Yiwar hala Allah ya leƙa, ya sa wani ya leƙo daga cikin masu ƙarancin tunani, wanda bayi da faɗin tunani na sanin falala da karama, wai iza kana haza kama yanbagi fa yanbagi lishigalu bihi aula fi kulli zikrin hatta alquran qulna lahu. Yace wai wani sai ya tunani akan cewa in dai Salatul Fatiha ka take, to ai tafi alqur'ani ma, bal tilawatul qur'ani aula. Yace to a nan za mu ga masa, mu ce masa tilawan alqur'ani yafi, li'annaha matlubatan shar'an, saboda ana neman ta shari'a, li ajli al-fadl alladhi warada fi wa likawnihi asasu shari'ati wa bisatil mu'amala al-ilahiyya wa lima warada fi tarkihi min al-wa'id ash-shadid, saboda wanda ya bar karatun alqur'ani yana masa azaba wai. Walihaza la yahilu liqarihi tarku tilawatihi, baya halatta mutun ya bar karatun qur'ani. Wa amma fadlus salati, ya ce amma fadalan salati allati nahnu bi sanadiha, wanda muke bayani akai, fa innaha min babi takhyir, shi an ba da shi ne a babin zaɓi, la shay'a alaman tarakaha, babu komi ga wanda ya bari. Wa saniyan anna hadha al-bab laysa mawdi'an lil bahs wal jidal, wai babi na maganan falalan Salatul Fati ba babi ne na bincike da kuma jidali ba, bal huwa min afdalil a'mali, ana nuni ne akan falalan aiki. To ai falalan aiki a musulunci ba wanda ya isa ya ce wani aiki ya fi wani falala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Inda muka samu matsala da ku kenan. Kwarai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana akan tambaye shi ayyul a'mali afdal, sai ce al-jihadu fi, sai ce as-salatu fi awwali waqtiha, sai a ce ayyul amali afdal, sai ce jihadun fi sabilillah. To amma shi ke fada, shi ke fada, shi ke fada. Saboda mene? Saboda ana masa wahayi, yana iya shar'antawa idan Allah madaukakin sarki ya bashi umarni. To amma bayansa akwai wanda ya isa ya ce kaza tafi kaza falala? Babu, babu. Sai dai idan an ji daga gare shi ko an ga ishara daga gare shi wanda ya ishara akan wannan. To Shehu Tijjani shi ba sahabi ba, ba tabi'i ba, ba tabi'u tabi'in ba. Ta ina waye bashi waranti na ya zo ya ce kaza tafi kaza falala? Ta ina ya samu? Waye sa shi? Waye sa shi har ya sharanta wa mutane ya zama addini? Wannan ita ce matsala tsakaninmu da ku. Sai ya ci gaba da cewa, ya ce wa qad ajaba Sayyidina radiyallahu anhu an hadhihi al-mu'arada qailan la mu'arada baina hadha wa baina ma warada min fadl al-qur'ani wal kalimati sharifa. Wai babu bambanci tsakanin cin karo da kalman alqur'ani da kuma falalanta da ya zo. Li'anna fadl al-qur'ani wal kalimati sharifa amun urida bihi al-umum. Yace ana nufi ne shi na bai ɗaya ne gaba ɗaya. Wa hadha khasun wala mu'arada bainahuma. Wannan kuma yake bancacce ne, babu mu'arada tsakanin su, babu cin karo da juna. Kana sallallahu alaihi wasallam yulqi al-ahkamul amma lil amma fi hayatihi. Wai manzo Allah lokacin yana raye kan gabatar da hukunci na bai ɗaya ga mutane bai ɗaya. Yani iza harama shay'an alal jam'i, idan ya haranta wani abu to abun ya haramta ne gaba ɗaya. Wa iza iftara da shay'an iftara da alal jam'i, in ya faranta ma farantawa ne na bai ɗaya. Wa hakaza sayrul ahkami shar'iyya, to haka ma hukunce hukunce na shari'a az-zahira ta fili. Wa ma'a zalika kana sallallahu alaihi wasallam yulqi al-ahkam al-khassa lil khassa. Wani lokacin manzo Allah yakan ba da keɓantaccen hukunci ga keɓantattu. Wa kana yakhussu bi ba'd al-umuri ba'd as-sahaba, wasu sahabbai kan keɓance su da wasu abubuwa duna ba'd, ba tare da wasu ba. Wa hadha sha'i'un za'igun fi akhbari sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nan a yaɗe a cikin labarurkan manzon Allah. Falamman taqala ila daril akhirah, lokacin da manzon Allah Allah ya karɓi rayuwarsa, wa huwa ka hayatihi, sai suka ce wai abun na nan kaman yana rayi. To a nan ne muka samu matsala. Mu bayan rasuwar manzon Allah ba wanda ya isa ya ce a shari'ar musulunci ko shari'anta, babu shi. To ku kun ɗauka falamman taqala ila dari, lokacin da manzon Allah Allah ya karɓi rayuwarsa, wa huwa ka hayatihi, to kamar na raye ne, zai iya dawowa ya zo ya ba mu wani wani abu. Wannan ko mu shine muka ce ba mu yadda ba, ƙarya ne. Bayan manzon Allah ya rasu addini ya cika, ba wani wanda ya isa ya fito zai ce mana manzon Allah ya ce wani abu yanzu. Wai kuma ya ga manzon Allah ne wai a raye ba a farke ba. A farke ko a farke faɗa to hukuncin zai aiki a kansa ne shi shi kadai, ba wai ya zamo hujja ga al'ummar musulmi gaba ɗaya ba. Wa man tawa, sai ya ce fi duniya sawa'un sara ila ummatihi al'amr al-khas lil khas. Wai manzon Allah yakan sake dawowa duniya ya ba da wani keɓantaccen al'amari wa mene? Wa bayinsa. Ya ba da keɓantaccen al'amari wa wani? Wa mutanensa. Shine aka ba da salatul fati, shine magana. Wala madkhala lil amri al am, wannan ba zai shiga cikin dukkanin al'amari ba. Kamar alqur'ani ita am ne, ita kuma yanzu salatul fati ta khas ne. Allah ya shirye su. Fa innahu in qata'a bi mautihi, saboda wala madkhala lil amri al fa innahu in qata'a bi mautihi, saboda al'amari na bai ɗaya ya riga ya yanke. Wai shari'a ta bai ɗaya ta yanke, amma shari'a wa baqiya faiduhu lil amri al khas lil khas, amma shari'a tebancacciya tana nan a hannun waliyai. Manzo Allah zai dawo ya ba su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai wannan shine addini, wannan shine wai addini, wannan shine addinin musulunci. Sai ce wa man tawahama, wai duk wanda ya samu wahami annahu sallallahu alaihi in qata'a jami'a madadihi an ummatihi bi mautihi, wai dukkanin saƙon manzon Allah ya yanke, rubuce-rubucen da ya kamata ya faɗa a rubuta, wai manzon Allah ya yanke da mutuwarsa, kasa'ilul amwati, kamar sauran matattu. Faqad jahila rutbatan nabi sallallahu alaihi wasallam, wai mutum ya jahilci sanin matsayin manzon Allah. Wa asa al'adabu minhu, wai kuma ya muna da ladabi wa manzon Allah. Wa yakhsha alaihi ay yamuta kafiran, wai kuma yana ji masa tsoron kada ya mutu kafiri, in lam yatub ala hadha al-i'tiqad, idan bai tuba ba akan wannan itiqadin. Allah madaukakin sarki ya shirye ku. Yawa, idan ku ba mu in mu ba mu in hakan bai same mu ba, ku za ku mutu kuna kafirai kuwa, ƙwarai da gaske, saboda shedan ne yake muku wahayi a yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wahayi ya riga ya yanke. Ayan da ta sauka ta ƙarshe shine wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wahayi ya riga ya yanke, da haka ba wani wahayi da yake sauka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa, babu shi. To amma kaga yan Tijjaniya su suna ganin me wannan aqidan na wahayi ya yanke, to shi ma fa wai mushriki ne a wajensu. Kuma in cewa masalan zaka mutu, kai babu wanda ya ce maka zaka mutu kafiri ba, kai ya kamata ka kalli wani a matsayin zai mutu kafiri? Ya kamata kai ka kalli wani a matsayin zai mutu kafiri? Kai ya kamata ka kalli wani a matsayin zai mutu kafiri? Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. To wannan aqidar Aqidar zandakanci ne. Aqida ce ta zanadika sosai ma kuwa. Aqida ce ta zandakanci. In dai mutum zai koma yana ganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wato ainihin yana ganin akwai wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rage shi ko ya ƙarya wa manzon Allah, to zindiki ne. Kamar yadda mai Ashifa ya kawo. Malam mai Ashifa ya kawo wannan bayani. Gashi nan. Yana faɗa. Yana cewa alwajhu salis a cikin Ashifa. Gashi nan. Yana cewa yana cikin wajahi na uku, ay yaqsuda ila takzibihi fi ma qala wa wata bihi aw yanfi nubuwwatahu aw risalatahu aw wujudahu aw yakfur biman taqala bi qawlihi. Idan mutum ya kafirci cikin abin da manzon Allah ya faɗa ila dinin, ko kuma ya ɗaga kansa daga wannan addini ya koma ta addini na daban, fa haza kafirun bi ijma'in, wannan kafiri ne da ijma'i. Yajibu qatluhu summa yanzur fa in kana hukumuhu ashbaha bi hukumi al-murtad. Ya ci gaba da faɗa yana cewa, sai yake cewa wato ainihin wa alal qawli al-akhar la tusqitu qatlu in kana zakarahu bi naqisatin fi ma qalahu an kadhib min kadhibihi aw ghayrihi, fa in kana mutastiran bidhalika fa hukmuhu hukmu zindiq. Idan ya kasance mutum yana raya cewa akwai wani abin da manzon Allah ya faɗa yake inkari a kansa, to aka masa hukunci da zandakanci. La tuskit qatluhu at-tauba. Idan ma ya tuba, to tuban nan baya dage masa kisa a kansa. Da haka ya ƴan uwa, babu shakka ƙwarai da gaske abin da ya kamata mu gane dangane da abin da ya shafi Salatul Fati, maganganun da wannan bawan Allah ya yi maganganu ne wanda suke da hannun riga tsakanin mu da su, saboda su suna yanki, wahayi ya riga ya yanke. To tunda wahayi ya yanke, kaga babu wani abu wanda mutum zai zo ya kawo mana wanda zai ce za mu yi amfani da shi, babu shi wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Bari in takaita, afuwan zafi yayi yawa saboda sha'ani na zafin rana da muke fama da shi. Waya tana gaya mun, tana gwada mun ta yi high sosai, hot din ya hau sosai. To Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Na a gaba na gaba da zan yi magana a kai shine warwaran maganan wannan bawan Allah akan maganan Salatul Fati. Salatul Fati da yake magana a kai, Salatul Fati manzo Allah bai san Salatul Fati, sahabban manzo Allah ba san Salatul Fati ba, wanda inda sun sani to kaga da ya kamata su da su iya faɗan falalanta ko su faɗi inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara akan ta, amma babu ɗayan biyu. Akan wannan kenan kaga za mu fahimci cewa maganan da aka kawo na maganan Salatul Fati, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba san Salatul Fati ba, kuma wanda ya ishara akan haka shine Shehu Tijjani. Shehu Tijjani shi yayi ishara akan wannan. Mu duba cikin Jawahirul Ma'ani a shafi na 59 yayi ishara akan wannan. Yana faɗa ya ce, qultu li sayyidina radiyallahu anhu, wa hal kana sayyidul wujudi aliman bi hadha al-fadl? Shin manzon Allah ya san wannan falalan al-mutaakhir fi waqtihi, amma ya jinkirta ta lokacin sa? Kada sai ya ce masa na'am, huwa alimun bihi, manzon Allah ya san wannan falala. Sai ya ce to walima lam yadhkur li ashabihi ridwanillahi alaihim, me yasa bai faɗa wa sahabbansa ba? Ajma'ina lima fihi min hadha alkhair alazim la yukayyaf, saboda abin da ke ɗauke da shi na lada mai da kuma falala wanda ba za a iya kamantawa ba. Kada sai ya ce mana'ahu amrani, abu biyu ne ya hana manzon Allah ya faɗa falalan Salatul Fati. Abu na farko, annahu Alima bi ta'khiri waqtihi, manzo Allah ya san jinkirin lokaci, wa adamu wujudi man yazharuhu Allahu ala yadayhi, kuma wanda Allah wai zai bayyana Salatul Fatin a hannunsa bai bayyana ba fi zalika lokacin, wancan lokacin. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, annahu law zakara lahum, da manzo Allah ya ambata musu hazal fadl, wannan falalan al'azim, fi hazal amal, akan wannan aiki alkali wanda yake ƙarami, la talabu minhu an yubayyinahu lahum li shiddati hirsihim, da sun nemi manzo Allah ya gaya musu saboda falalansu alal khair, saboda yanda suke son alkhairi, walam yakun zuhurahu fi waqtihi, kuma gashi lokacin bayyana shi bai yi ba. Falihaza lam yazkuruhu lahum, saboda haka bai ambata musu ba. Saboda haka sahabban manzon Allah ba su san Salatul Fati ba. Hanyar da aka bi aka karɓi Salatul Fati tamkar hanyar da ake bi a karɓi wahayi ne, saboda haka ta zamo haramun, saboda haka bata halatta ba a yi amfani da ita ba. Kaji wannan sabon manzo Allah ba su sani ba. Mu mun gani a cikin Jawahirul Ma'ani, ba mu ga inda yayi magana akan falalan ta'adilu, ya kawo maganan ya kawo maganan Qur'ani har shafi 2 ba. Muna tura ƙalubale ga Shehu Ajra ya fito ya zo ya nuna wa duniya, ya fito ya gwada wa duniya inda Shehu Tijjani ya faɗi akan da ya kawo maganan ta'adilu sai ya kawo falalan Alqur'ani shafi 2. Muna jiran ya kawo wajen. Wannan zai fi fito wa mutane fili domin su gane ina aka dosa kuma su fahimci menene abin da ake ciki. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. A jama'a su yi haƙuri, sha'ani ne na lokaci ne na zafi. Ga wayar tana gwada mun ta ɗau zafi ita ma sosai. Bari dai mu gani in za ta in mun samu dama mu ɗan daɗa haska ko da kaɗan mu warware shubuhan na da yawa. Akwai shubuha na ɗaga Ƙur'ani da yi akan wannan. Wayannan maganganun Salatul Fati insha Allah ta'ala ina ga mun warware shi in Allah ya yarda. To sai mu je misalai da ya bayar. Na'am.
Suka komo. Sai na ce abin da ya sa tun jiya na ce muku ta'adil, saboda manzon Allah ya ce Qul huwallahu ahad ta'dilu thuluth al-Qur'an.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Idza zulzilatil ardu ta'dilu nisf al-Qur'an.
Na'am.
Inna anzalnahu ta'dilu rubu' al-Qur'an.
Na'am.
Qul ya ayyuhal kafirun ta'dilu rubu' al-Qur'an. Yace kaga waɗannan surorin, in ka karanta kul wallahu ɗaya kaman ka karanta izifi 20 ne na Alqur'ani.
Allahu akbar.
Amma fahimta ai.
Na'am.
In ka karanta biyu ka karanta izifi 40, in ka karanta uku kaman ka karanta Alqur'ani ne gaba ɗaya.
Na'am.
Ta'dilu manzan Allah ya ce.
Yawwa, to alhamdulillahi Shehu, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan maganan da kake faɗa manzon Allah ne ya faɗa. Idan manzon Allah ya faɗa, la yantiqu anil hawa, ba wanda yake da daman yin inkari akai. Yau inda manzon Allah ne ya ce ga wata salati ta'adilu 600,000 fil Qur'an, wannan da magana ya kare, ba wanda zai yi inkari akan wannan. Ko ya ce afdalu, ba wanda zai inkari akan wannan, saboda manzo Allah la yantiqu anil hawa, kuma inkari akan maganarsa kafirci ne. To amma bayan shi fa akwai wani? Babu. To abin da ya kamata malam ya, abin da ya kamata shehu ya fahimta kenan. Yayin da manzon Allah ya faɗi magana, ba a auna shi da maganan wani malami, ba a auna shi da maganan wani shehu. Wani shehu ya kawo abin a shari'a ya ce kaza. Shi yasa sabon manzon Allah Abubakar bai kawo wani salati wanda bai zo daga bakin manzon Allah ya ce tafi wannan akan wancan ba. Umar bai kawo ba, Usman bai kawo ba, Aliyu bai kawo ba, duk cikin su ba wanda ya kawo salati ya ce wannan tafi na Ibrahimiya ko tafi wanda manzo Allah ke ko ya ce ga falalanta nan dubu kaza. Ta ina za a masa wahayi a gaya masa? Wahayin ya riga ya yanke. To shi ne muke inkari, shi Shehu Tijjani waye ya gaya masa wannan tunda wahayi ya riga ya yanke? Ta ina ya samu? To kaga a nan ne muka samu matsala. Dukkanin mutumin da yake ganin wahayi bai yanke daga sama ba, wannan aqidan kafirci ne. To ku kuma kuna da aqidar wannan wahayin bai yanke ba, shi yasa kuke ganin cewa Shehu Tijjani ya kai ya shar'anta a shari'a. Allah ya sa mu gane, Allah ya fahimtar da mu addini. Mu je.
Saboda haka nace muku tun jiya, nace masallacin manzo Allah Habashawa suka zo bi daraki wal hirab, da mashi da garu. Ai jinsin Alqur'ani ne. Don an ce wani abu na Alqur'ani ya kai kaza na Alqur'ani, ai da ba laifi ba ne. Sai nace Sayyidina Umaru jinsin annabawa ne? Sai suka yi shiru. Ko ba jinsin annabawa ba ne? Nace to me yasa manzon Allah na wuri, shedan na wurin, Sayyidina Umaru in ya zo shedan ya gudu?
Yawa, to.
Sayyidina Umaru ya fi ma annabi ne? Wai a'a, shi Annabi ne wa a'a? To ka gani, nace falala ne.
Yawwa, to alhamdulillahi. Kana magana a nan, shehu, akan cewa Sayyidina Umar, manzo Allah sallallahu ya ce idan Umar ya zo, Sayyidina Umar baya cikin jinsin annabawa. Sannan ka musu bayani a can akan cewa Qur'ani ai kulhuwa sun ce maka tana cikin Alqur'ani mai girma, ba laifi ba ne. Sai ka ce wai shi ma Sayyidina Umar to yana cikin jinsin annabawa ne da manzo Allah ya faɗi haka a kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da mu'jiza, Allah ne ya turo shi. Ba yadda za a yi ka haɗa manzon Allah sallallahu da Umar, ba sa haɗuwa. Manzon Allah sallallahu ba sa'an Umar ba ne ba, radiyallahu ta'ala an. Manzon Allah annabi ne wanda Allah ya zaɓe shi, zaɓeɓɓe ne. Muhammadur Rasulullah, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah, Allahu yastafi min al-malaikati rusulan wa min nas. Manzo Allah yadda Allah ya zaɓe shi, to kuma ya zaɓa masa sahabbansa da zai zauna tare da su. Shi yasa manzo Allah ya ce khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum. Sannan ya ce man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa. Kuma Umar na cikin al-khulafa. Umar Allah ya masa baiwa radiyallahu ta'ala anhu da ilhama. Umar Allah ya masa baiwa da shedan idan ya zo waje shedan baya zama. To amma shi ya faɗi in ya zo waje shedan baya zama, ko kuma gaya masa aka yi? Manzo Allah ne ya gaya masa. Manzo Allah ne ya gaya masa. Kazalika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan cewa ma min abdin ma min muslim ma min abdin ri'in illa wa lahu qarin, ma min ri'in kai illa wa lahu qarin. Babu wani mutum da zaka samu face sai da aljani a jikinsa. Sabai suka ce hadda kai? Ce eh, amma ni nawa ya musulunta. Kenan kaga shi kanshi Umar radiyallahu ta'ala anhu akwai wannan karin din tare da shi. Ya musulunta ko bai musulunta ba, Umar bai sani ba, saboda manzo Allah bai bashi labari ba, kamar yadda ya bashi labari akan idan ya zo shedani yana barin waje. Umar ta ina ya san wannan falalan yana da ita? Sai da manzo Allah ya gaya masa. Falalan manzon Allah ya fi wannan, saboda shi Umar in ya zo waje aljani barin wajen yake. To shi kuma manzon Allah gaba ɗaya aljani ne bai da, gaba ɗaya shedani ne bai da rabo a jikinsa, saboda an riga an wanke zuciyarsa a inna atainaka al-kausar da aka saukar. Abin da ya sha alam nashrah laka sadrak da Allah ya bayani akan wannan. Allah ya wanke kirjinsa, ba shedan bai da rabo a jikinsa. Shi yasa ma da ya zo giftawa shedanin wanda lokaci manzo Allah ya cafke shi. Yawa. Kuma ka gane kowane irin shedani ne manzon Allah sallallahu alaihi yake magana akai. Shedanun nan kunna tara'ika kidada ne, daban-daban suke. Manzo Allah ya faɗa inna shaytana yajri min ibn adam majrad dam. Shedani na gudana a cikin zuciyar ɗan adam yadda jini yake gudana a jikinsa. To shedanin da ke gudana a jiki yi irin na jikin kowane ɗan adam, to wannan shedanin Allah ya katange manzon Allah da shi. Manzon Allah ya fi ƙarfin wannan shedanin na waje da na ciki. To saboda haka falalan ba ɗaya ba ne, matsayar ba ɗaya bace. Umar radiyallahu ta'ala anhu gaya masa akai, ba shi ya faɗa ba wa kansa ba. Ko kuma shehunku shi ya faɗa wa kansa, ba faɗa masa akai ba. Manzon Allah ya faɗa lokacin Umar na raye, shi na raye ne, shi yasa Umar ya sani. Shi kuma shehunku ya faɗa ne lokacin da manzon Allah bayan ya raye shekara 1300 da wasu abubuwa tukunna kafin ya zo ya faɗa, ko da 200 da wasu abubuwa kafin tukunna ya zo ya faɗa. To kaga matsayar ba ɗaya ba ne. Wannan shine abin da ya kamata shehu a ya gane. Allah maɗaukakin sarki ya samu fahimta. Na mu je gaba.
Falala ne Allah ya masa. Manzo Allah na wuri, ana shedan na wurin, wata na buga dundufa. Manzo Allah, amma Umaru na zuwa tana tashi, ya ce munafuka, manzo Allah na nan kina buga dundufa, ni na zo kina gudu. Manzo Allah ce kai haƙuri ya Umaru, ma ra'aka shaytanun salikan fajjan illa salaka fajjan ghaira fajjik.
Allahu akbar.
Shedan bai taba ganin ka ka shigo ta wata hanya ba sai ya sake hanya.
Allahu akbar.
Ran da ake wasa a masallacin manzo Allah, Habashawa suka zo bidaraki wal hirab, da mashi da garkuwa, suna koyon yaki. Manzan Allah na Aisha, har na Aisha tace za ta yi kallo. Manzan Allah ce ya ta dora kanta kan kafadar manzan Allah, bango kuma ya tare manzan Allah sana kallo. Da Umaru ya bullo sai kowa ya kama da gudu.
Allahu akbar.
Sai manzan Allah ya ce ra'aitu shayatin al-insi wal jinni yafirruna min Umara.
Allahu akbar.
Na ga shaidanan mutane da aljanu suna gudun Sayyidina Umaru. Sai na ce Umaru jinsin annabawa ne? Wai a'a. Ce to haka abin yake ai.
Allah na iya ba da falalansa ga inda ya so. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. To lokacin wanda na manta ranan ban tuna musu ba, shine da manzan Allah ya ce wanda ya tsaya ƙarshen zamani yayi addini, lahu ajru 50. Sai sahabbai suka ce 50 minna aw minhum, mutum 50 cikin mu ko cikin su? Manzo Allah ce bal minkum.
Allahu akbar.
Ai mun yi karatun sa baya ko?
Na'am.
Sai muka ce to an ce kana da ladan sahabi 50, ba wai ka kai darajar sahabi ba ne, a wata falala ce za a baka ladan. Saboda haka ta'adilu daban, afdalu daban. Amma da afdalu ne da wata sabuwar magana ne. Amma ba ka gane ta'adilu, za mu yi maka misalin ta'adilu.
Yawwa, to. Bari ya misalta ta'adilu mu ga.
Za mu yi muku misali ku gane ta'adilu da afdalu. Mun fahimta ai?
Na'am.
Nawa nawa ne?
60 60.
A kun rage.
Eh.
Kai dai ka bashi kuɗin shi ne.
Haka ya
Ya, to kai dai to yanzu wai kowanne ɗaya
Ya daga Qur'anai ne guda uku.
Ha?
Na'am.
Alqur'ani shafi nawa ne? Ɗari nawa?
604.
Ya kai shafi 700 ko 500?
Ya kai.
Bude mana na ƙarshe mu gani shafi nawa ne. Ƙarshe, shafin ƙarshe namba nawa ne? Ko ba su sa shafi kuka?
Yana nan.
Wannan dai ban ga shafi ko ɗaya ba.
Gashi.
Shafi nawa ka gani? Ga nan dai 600 har da biyar. To shafi 600. Kowanne fa shafi 600. 600 da wani abu. Kowanne ɗaya. Kuma sunansa me?
Alkur'ani.
Alƙur'ani. Rika mini wannan. Wannan nawa ne?
200.
Ah?
200 cedis.
200 Ghana cedis. Kowa ya gani. Takarda nawa?
Guda.
Takarda ɗaya. 200 Ghana cedis. Ta'adilu. Ah? Tana daidai da Ƙur'anin nan guda uku. Mun fahimta ai?
Na'am.
Ai, wai yanzu ba za a bani canji ko?
Eh, za a baka.
Ni ko da ban so ku bani canji ba. Don na yi niyan zan yi misali da shi. Yanzu wannan takardar banza. Eh, banza. Sunanta 200 Ghana cedis.
Na'am.
Ta'adilu salasata masahif. Eh?
Na'am.
Min al-Qur'an. Mun fahimta ai?
Na'am.
Tana daidai da Qur'ani guda uku, har da canji za a bani.
Na'am.
Har da canji fa za a bani na CD 20. Kenan ma da na ɗan ƙara kaɗan ma sai ya samu Qur'ani hudu. Mun fahimci ta'adilu.
Na'am.
Amma wannan fa takardan banza ce, kuma guda ɗaya. Qur'ani nan kuma kowane ɗaya yana da takarda 350 da wani abu.
Dari nawa?
Eh, 300 da wani abu.
600.
Eh?
600.
A shafi ne 600, amma takarda ɗaya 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 300 da ‘yan kai.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Kowane Qur'ani ɗaya. Kowace takarda ɗaya kuma na Alƙur'anin nan. Kai ba takarda ɗaya ba, harafi ɗaya. Wane ne wannan? Ai banza ce. Banza ce. Amma yanzu wannan ƴar kankanuwan ita ta yi daidai da CD 100. Mun fahimce ni ai?
Na'am.
Kankanuwan nan fa ita ta yi daidai da Ƙur'anin nan guda uku. To wannan sai a ce ta'adilu. Amma da zaka ce mi'ata CD afdalu min salasati masahif, sai mu ce ka kafirce.
Na'am.
A ka kafirce. Da ka ce CD 200 nan ya fi Ƙur'ani guda uku, ka kafirce. An mun fahimta ai? Amma ta'adilu ta yi daidai ma, gashi yanzu ta yi daidai. Ka kawo mini canjin 20 cedis.
Allahu akbar.
An mun fahimta ai? Yanzu wannan takardar banzar, takardar banzar wannan, yanzu wannan na kama ta, na yayyaga ta, me ya faru?
Yawwa,
Ba abin da zai faru, sai dai wani talaka ce, kai, da ya bani kuwa, amma bari in tattara in je in samu abin nan mamman nako. Amma yanzu na ware takarda ɗaya na Alƙur'anin nan na yayyaga, na yi ridda.
Subhanallah.
A na fita musulunci, na fita musulunci.
To alhamdulillah.
Amma fa da ita wannan aka sai guda uku.
Wannan
Ka duba wani talaka wanda bai da Qur'ani.
Wannan
wanda zai karanta ka bashi, saboda misali na yi da shi.
Wannan shine misalin da ya bayar. Duk da cewa Allah maɗaukakin sarki yana faɗa fala tadribu lillahi al-amsal. Kada ku ce za ku buga misali da Allah maɗaukakin sarki. To alhamdulillahi, ya ce wannan takardan banza a ƙarshe. To kaga idan muka ɗauki ƙasin mushtarak, Ɗauki misali ƙur'ani guda uku. Lokacin da ka ce ƙur'ani guda uku, Shehu Ajara, da ka ce ƙur'anai guda uku a ƙasar a can kuɗinku na Ghana, mu yanzu masalan wa'annan ƙur'anin, ƙur'ani ne ga sunan nan guda uku, ana sai da su takaddun ƙur'anin, ba ƙur'anin ba. Mu ahalus sunna abinda muke ɗauka shine ba wanda ya isa ya sayi alƙur'ani mai girma, sai dai sai takaddan da aka rubuta alƙur'ani. Yanzu wannan takadda ne, wannan takadda ne gashi nan, wannan takadda ne. Lokacin da ka je ka siyo takaddan nan, kafin ka yi rubutu a kansa, sunansa takadda ka saya. To kuma wannan takaddan shine wanda za ka zo ka, saboda ka saya, ka zauna, ka raya lokacinka wajen rubuta alƙur'ani a kansa. Lokacin da ya kamata ka je ka yi diga ko ka yi itace, to baka samu dama ba. Sai ka sakamakon haka sai ka zauna da lokacinka da ka raya wajen rubutunsa, sai ka sayi takaddan, sai ka yi rubutu. Da ka yi rubutu sai ka ɗauka, sai ka je kasuwa, sai ka sayar da takaddan ga wanda shi inda takaddan ka kai masa ba zai saya haka ba, dole yana buƙatan ya ga menene akan takaddan. So ka sayar masa da takaddan ne, ba ka sayar masa da karatun alƙur'anin ba, ko kuma ka sayar masa da rubutun alƙur'anin ba. A'a, takaddun ne ka saya, kai ma ka sayar masa da gafakkan nan, wannan gilaf kenan, marfinsa da kenan. To sai ka ɗauka a matsayin kasarar sai ka saya duk wani guda ɗaya, sai ka saye shi akan ₦2,000 masalan. Muƙaddara an sai kowanne akan ₦2,000. Yanzu ana sayar da su masalan ₦2,000. Lokacin da ka je kasuwa ka sayi wannan ₦2,000, ga dubu biyunsa wannan, sai ka saye shi ₦2,000. To ba ƙur'ani ka saya ba, takaddu ka saya na alƙur'ani mai girma, ka zo domin ka samu dama ka karanta. Tunda a da a baya lokacin da su Umar suke raye, su ba a cikin takaddan yake ba dukkaninsu. Wani na kan fefa, wani na kan takadda, wani na kan ganye, wani na jikin dutse, wani na jikin fata. Haka alƙur'anin yake. Kafin a samu takaddan a jera shi ya zama waje ɗaya, wannan dama akwai alƙur'anin mai girma, kuma suna karatunsu da shi. To ba ƙur'anin ka saya ba, takaddan da aka zana alƙur'anin akai ka saya yanzu. Shine abin da ya kamata shi Shehu a ya gane. Abu na gaba, ka ɗauki wannan ita ma masalan, sai ka ce ₦2,000 ne yanzu. Da ka je aka fansar maka, aka sayar maka ₦2,000, to ba ƙur'anin ka saya ba, a'a, ka yi kaɗan ka iya sayan wannan. Saboda fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna linnasi, fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim wa yashruna bi, fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim, aya da take magana, awala ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna ma yu'linun wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yazunnun. Fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaqulu lin-nas, fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim wailul lahum mimma yaksubun. Wa'anda suke rubuta Qur'ani da hannunsu, sannan su sayar da shi da kuɗi wanda yake ɗan kaɗan. To da ka shiga cikin su lokacin da ka raya cewa wai kai tsaye Qur'anin ka je ka saya, a'a, ka sayi wani fefa ne wanda yake da zubiyan rubutun Alƙur'ani a kansa. Dan shi Qur'ani baka isa ka saye shi ba, kayi kaɗan, kayi kaɗan ka sayi karatun Alƙur'ani mai girma ko kuma ka sayi rubutunsa, sai dai ka sayi fefan domin ka darajanta, ka samu abin da zaka karanta. Kaga kenan wayannan guda uku, to duka idan ka haɗa kuɗaɗen su ba su kai wannan darajan ba, saboda ba ƙur'anin ka saya ba, fefofin da aka yi rubutun Alƙur'anin mai girma ne ka saya akai. Abin da ya kamata, summa yaqulu linnasi kunu, summa yaquluna haza min indillah. Shukran Sheikh. Summa yaquluna haza min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Ka gani wannan haka da ka tattaro wayannan Alqur'anin mai girma, Shehu, kake so ka buga misali akai. Fala tadribu lillahi al-amsal, ba a buga wa Allah madaukakin sarki misali tare da abubuwan da mutane suke aikatawa, saboda shi Allah madaukakin sarki ya fi ƙarfin a buga misali da shi, ya fi ƙarfin a buga misali da abin da ya shafi maganarsa. Shi yasa baka kallon wani Yayi wani abu na adalci ka ce adalcinsa irin na Allah ne, kamar da ba za ka kalli maganan wani ka ce maganarsa irin na Allah ba ne. To haka ma kuma alƙur'aninsa mai girma ba za ka kimanta ta da wani abu ba, saboda fala tadribu lillahi al-amsal, sannan kuma laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah ba a buga misali da shi akan wannan. To wannan shine abin da muke so Shehu Ajara ya gane. To muhallu shahid na maganganunsa inda ya warware maganan duka gaba ɗaya shine sai ya ce sai ka ɗauko wannan kuɗin abun banza. Idan ka ɗauko wannan kuɗin abun banza, sai ka ce ya dace da wannan alƙur'ani tunda ya saya maka guda uku? A'a. To alhamdulillahi, tunda wannan kuɗin abun banza ne, an ce ta'adilu akan Salatul Fati ita da alƙur'ani, to kaga kenan ka ɗauki abun banza a matsayin mai kenan? A matsayin Salatul Fati. Shi kuma abu mai kima mai daraja shine mene? Shine wato ainihin alƙur'ani mai girma. To alhamdulillah, shikenan. Shikenan. The difference is clear yanzu. Abin da ya shafi abun banzan, ƙur'anin bi masabati Salatul Fati ne, ta koma abun banza. To kar ku sake zargin mu dun mun ce mata shi'uman salati, shegiyar salati, banzan salati. Kar ku sake zargin mu akan wannan, saboda ka ɗauki kuɗin ka kira shi da abun banza, to kuɗin ne bi masabati Salatul Fati. Shi kuma alƙur'ani mai girma shine abin kima, shine abin kimantawa, to shine yake matsayin wannan wato darajar da ka darjanta shi. Shikenan yanzu a tayi balansin kenan, komai ya fito daidai. To wannan misali wanda Shehu Ajara ya bayar, mummunar misali ce wacce ba a misalta Allah Maɗaukakin sarki da ƙur'aninsa a haka. Bai yiwuwa. Mummunar misali ne wannan. Mummunar misali ne. Da haka saƙo zuwa ga Shehu Ajara, mun san alamu ya gwada cewa kai mutum ne mai neman gaskiya. Ka ji tsoron Allah, yadda ka tukwikuya al'amarin, ka tukwikuya kayin bayin Allah suna ƙoƙarin fahimtar addini, ka sa kansu a buhu, to ka fito da su, ka fito da su, ka fito da su fili, ka fito da su fili, ka kuma faɗa wa duniya gaskiya. Wannan misali da ka bayar mummunan misali ne, ba misali ne wanda ya kamata a buga akan Alƙur'ani ba, ba misali ne da ya kamata a buga akan maganan Allah ba. Allah ya samu wanye lafiya. Bari ku ji maganarsa na ƙarshe, na nukutan ƙarshe kenan, wanda daga kansa za mu rufe insha Allah ta'ala.
Abin mamaki, tun da suka tafi, su ba su taba sun komo sun ce mini a'a, mun kai musu kaza da kaza ba. An fahimta ai? Ni kuma Allah bai sa na taba tambayan su ba. Yau wurin shekara 27 fa kenan, ko ban taba maganan wani wuri ba, don ba ga abu ne da ya damu kowa ba. Kuma da irin wannan aka fidda mutane ɗarika, da irin wannan aka hana mutane karɓar ɗarika, cewa an ce Salatul Fatihi ta fi Alkur'ani. An fahimta ai? Wannan shi yana da yawa shiga ɗarika yana ganin.
To, magana ta gaskiya shine ba fa an ce ba, haka abin yake. Gashi kuma mun ɗaura maka hannunka akai ga yanda abin yake. Haka abin yake, ba wai maganan an ce ba ne. Magana ne wanda yake tabbatacce a cikin Jawahirul Ma'ani, gashi nan, cewa Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya so 6,000. Salatul Fati kai ta fi Alkur'ani so 6,000, ba ma Salatul Ibrahimiyya ba. To wanda yake ganin Salatul Fati ta fi Alkur'ani so 6,000, me abun mamaki dan ya ce maka Salatul Ibrahimiyya, Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya har da fiyu ɗinsa? Kaga ba abun mamaki ba ne wannan. Saboda haka ba wai aka katange mutane daga shiga ɗariƙa ba, dama ɗariƙa tuntuni aƙidar ta kenan, akan haka aka gina ta, bisa ɓarna, bisa nuna abin da manzon Allah ya zo da shi ba bakin komi yake ba, abin da su suka zo da shi shine abin da ya kamata a ɗauka a yi. Wannan akan haka kuka gina ɗariƙa, kuma akan haka take tafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo lokacin tonan asirinku, Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe muku zani a kasuwa, ya sa mutane suna kyamar ɗariƙan, suka kyamace ta, ba sa ƙaunarta. To wannan shine abin da ya kamata ka fito ka faɗa wa duniya, don duniya ta fahimci ina ka dosa, kuma ka gane gaskiyar abin da ka yi kuskure ne. Abin da ka yi kuskure ne, wannan misalin mummunan misali ne, kiyas ne ma alfawarik, ba ma alfarik ba, kiyas ne ma alfawarik. Har abada wannan kiyasin ka ba zai hau ba, har abada wannan kiyasin ka ba zai hau ba. Nasallallahu salamata wal afiya.
Da haka a ƙarshe, Shehu Ajara, muna maka addu'a da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya wanke zuciyarka, ka gane gaskiya domin ka ɗauka ta maka amfani, ta amfane ka a duniya da lahira. Kana dab shekarunka sun ja, ya kamata ka ji tsoron Allah, ka fito da gaskiyar zance yadda yake, kar ka dumulmuya mutane ka bar kansu a cikin buhu. Mutanen Kumasi, mutanen Akara da mutanen Ghana gaba ɗaya suna da hakki a kanka na ka faɗa musu gaskiyar abin da ka sani na ilimi, gaskiyar abin da ka sani na amana, saboda wannan ilimin amana ne, Allah zai tambaye ka akai. Duk abin da ka ɓoye, Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye ka. Yanzu kun hau, mu ne muke ƙoƙarin tasowa, watan wata rana sai mu cin muku. Ya kamata ka ji tsoron Allah, kana kusa da rami, ka ji tsoron Allah. Ya zamo abin da za ka faɗa gaskiya ne, ya zama duk abin da za ka faɗa Allah Maɗaukakin Sarki ya ita ce iyakacin fahimtarka da gaskiyarka na abin da za ka iya kare kanka gaban Allah da shi. Ɗumbun jama'a suna bibiyar al'amura domin su gane gaskiya, kai kuma kana ƙoƙarin ka lankwasa ta. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu wanye lafiya. A ƙarshe
Alƙur'ani a ce wani abu ya fi Alƙur'ani, wannan ba
ya yi wani magana wai su wa'yannan sai suke cewa wai idan da su yi ɗariƙa,
kamar yanda CD Salatatu masahifa tana daidai da alƙur'anai guda uku har ma.
wai irin ɗariƙarsa za su yi. To mu abin da muke faɗa shine wayanda suka fito
Yanzu wannan in na ciro takarda ɗaya na $100.
Idan yanzu haka ne, me zai hana su waɗanda kai maganan nan da su su fito su faɗi cewa e lokacin da kuka yi maganan nan lalle sun yi niyyar su shiga ɗariƙan Tijjaniya, kuma a gane cewa su asalin su ba 'yan Tijjaniya ba ne, saboda a gaskata zancen abin da ka faɗa. Babu yanda za a yi ɗalibin ilimi wanda ya sha sunna, ya san me ake kira da suna sunna, ka kawo masa wa'annan khuza'balat ɗin ya ɗauru a kansu, kuma ya kasance wai har ya yi karatu ne ma kuma yana ƙoƙarin ya ce maka wai inda wata ɗariƙa zai wa irin da aka zai. Ɗariƙa a cikinta ba hujja, ɗariƙa a cikinta babu wani magana wanda yake na addini, babu wani magana na abin da ya shafi musulunci aka saka gaba, iyaka kawai bautan wani Allah, hidima ma wani Allah, wannan shine iyakacin abin da ke cikin ɗariƙa. Da aka Shehu Ajara, muna maka nasiha, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya wanke zuciyarka da karɓan gaskiya, Allah kuma ya ƙara mana shiriya, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura mu akan daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya shirye mu, Allah ya shirye mana da zuriyar mu gaba ɗaya. Wannan a taƙaice shine abin da zan iya haskawa. Wayanda suke neman ƙarin bayani to suna iya zuwa su je su nemi bidiyo na wannan bawan Allah, wannan shehu cikin shehunan ɗariƙan Tijjaniya na ƙasar Ghana wanda yake Ajira. To da ikon Allah, insha Allah ta'ala, za su samu bayanin a bakinsa, kuma kaga yadda muka yi warwaran, kai ma ka saka a cikin mizani na ilimi. Da ikon Allah, insha Allah ta'ala, Allah zai taimake ka in dai gaskiya kake nema, to zaka samu yadda zaka warware al'amarin. Salatul Fati ba tafi salatin Annabi ba, kuma Salatul Fati shi Umar salati ce, Salatul Fati matsiyaciyar salati ce, Salatul Fati shegiyar salati ce, ba don komi ba saboda ta hana, ta raba mutane da salatin Annabi. Kuma shi ma a kansa a wazanin da ya yi, ya wazana Alkur'ani mai girma da kuɗi. To kuɗin nan da ya zama abun banza shine bai masalafati Salatul Fati, kaga kenan ya kira ta da suna banza. Qur'anin mu na gaba da ita, wannan ba mu jayayya akan wannan. Kazalika duk wanda yake ganin Salatul Fati ta fi Alqur'ani mai girma sau 6,000, to babu shakka kafiri ne wannan. Wannan kenan. Kuma yadda shi yake ɗauka akan matsayin cewa ba ana nufin akan matsayin tafita ba, to su sauran ba haka suke ɗauka ba. Ka ɗauki wannan kafirin namu na jihar Bauchi wanda ake kan taburza a kansa masalan, wannan yaron ka ɗauke shi wanda ya magana a lokacin da ya magana cewa yake yi akan cewa Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya, ya haɗa ta da fiw, kuma aƙidarsa kenan, ya ce itikadinsu kenan, kuma ba wanda ya isa ya sauke su a kai. Ya yi magana akan itikadinsa kenan. To kaga tunda ya magana akan itikadinsa kenan, babu inda za ka yi kai ka fito ka ce ba haka suke itikadin su yake ba, sai dai ka ce kai fahimtar kake ce a haka.
Wanda yake cewa Annabi Ne wani an wani an wani kala Rasulullah, ba mai tare darajar manzo Allah. Lahi ba su kai mana Shehu Tijjani ba, suna kasan shi. Ba ma istisna'i ba fa.
To kaga cikin yaran ku.
Su kadai. Ka gama hararowanka, ka gama hararowanka. Wannan dalilin ne yasa muka ce mun yadda da dukkan salatai. Salatul Ibrahimiyya mun yadda salatin Annabi ne, amma Salatul Fati gaba take da Salatul Ibrahimiyya.
Kaji aqidar.
Yawwa, yanda aka karɓo ta ta hanyar an ana an wane an wane an wane kala Rasulullah, ba ma inkari, ba ma inkari, muna yin ta kuma muna son ta. Amma Salatul Fati da muke da yaƙini, wadda ita ce Alfati lima ugulika, kai ma kana rufe ne, ka jira ran da makullin ya zo zaka ga Alfati lima ugulika.
To kaji itikadin. Wannan ita ce itikadin. Duk me wannan itikadin kuma kafiri ne, kowaye shi kuwa, kowaye shi. Dan sai da ya ce yayi itikadi ta zo an ana an ana. To kuma Qadi Iyad ya ce duk wanda ya yadda da salatin an ana, abinda manzon Allah ya faɗa ya yadda da shi, kuma ya zo shi bayan ya yadda da wannan, ya zo ya ce kuma ga wani abu wanda ya fi wannan, to kafiri ne shi, in ji Qadi Iyad. Bari mu ɗan karanta shi ne nukutanmu na ƙarshe. Yana faɗa, Qadi Iyad yana faɗa a cikin Ashifa a shafi na 171, yana faɗa ya ce, au bi mashtahara min umurin akhbara biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya bada wani abu, wanda ya inkari akan wani abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shahara da shi na maganansa, wa tawatar al-khabar, kuma khabar din yazo an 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 an, hadisi mutawatir kenan, an qasdin li raddi khabarihi, domin ya mayar da maganar manzon Allah, ya ce a itikadin sa tafi Salatul Ibrahimiyya, Salatul Fati tafi Salatul Ibrahimiyya, Salatul Fati tana gaba da kowace salati. Aw ya atiya bi safahin, ko ya zo da wauta, min alqawli, na magana, aw kabihin, ko bakar magana, min alkalami, na magana, wa nau'in min sabbi, ko ya zo da zagi, yace ai kai ma ta rufe ka ne, ran da ta buɗe maka zaka gane Salatul Fatin tafi salatin annabin ka wanda ya koyar, fi jihatihi, ta fuskan manzon Allah. Wa in zahara bi dalilin halihi, ko da kuwa ya bayyana masa da wani dalili, annahu lam ya'tamid zammuhu, ba yana nufin ya zargi manzon Allah bane, lam yaqsud sabbahu, bai yi nufin ya wato ainihin zagi manzon Allah ba, imma bi jahalatin, yayi haka ne dan jahilci, ko kuma yayi haka ne dan kawai ya je yayi maye, ya sha giyansa ko ya sha totulin ɗinsa. Fa hukumu hazal waje hukumul waje wal awwal, hukuncin mai wannan hukuncin fuska na farko ne, shine alqatlu, a kashe shi, hukuncin sa kenan a shari'ar musulunci. Iz la yu'zar ahadun fil kufri bil jahala, babu wani wanda ake masa uzuri da kafirci da jahilci. Wannan shine abin da Qadi Iyad ya faɗa, gashi nan a cikin nan inda nayi wannan, inda na ja layin nan. To saboda haka wallahi duk wanda yake da wannan itikadin, duk wanda yake da wannan itikadi na cewa Salatul Fati tafi Salatul Ibrahimiyya, wallahi kafiri ne, kuma ba za mu sauka akan wannan ba sai mutum ya yi taraju'i. Wannan ita ce gaskiyar magana. Da haka duk wani kewaye kewaye da shi wannan Shehu Ajara yake yi, kewaye kewayen banza ne. Kawai ka fito ka faɗa wa duniya cewa a aƙidar ku Salatul Fati a da tafi salatin Annabi, kuskure ne wannan, tafi Alƙur'ani, kuskure ne. Ku janye wannan littafi, wannan mushrikan littafi, wannan kafirin littafi, wannan kafirin littafi, littafin kafirai, wannan Jawahirul Ma'ani, ku janye abin da ke cikinta na kafirce kafirce da shirkance shirkance da yake ciki. Ku janye, ku ɗaura mutane akan addini. Ka ce lokacin da ka dawo ka samu mutane, maimakon ka koya musu ɗariƙa sai ka fahimci ba su san shari'a ba, sai ka koma kana koya musu shari'a. To ka koma ka ci gaba da koyar da shari'a, ka tuba ka bi Allah sai ka zauna lafiya. Ka tuba ka bi Allah sai ka zauna lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya insha Allah ta'ala. Wannan shine ƙarshen jawabin da zan yi. Muna fatan Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sanya abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya haɗa mu cikin ladansa. Kurakurai da muka yi, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Wa ma tawfiqi illa billah. Abin da muke nufata shine bayyana gaskiya da kuma ɗaura mutane akan fahimta ta ƙwarai. Ba manufar mu bane cin mutuncin wani ko mu bata mu wani rai ba. A'a, idan ka ga ranka ya ɓaci, to saƙon a haka yazo, ba an yi ne dan a bata ma rai ba. Idan ka ji ranka yayi fari, to saƙon a haka yazo, ba an yi ne dan a faranta maka rai ba. Kawai gaskiyar muke bukatan ta fita. Wa ma tawfiqi illa billah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil, inja Allah, fayadmaghuhu fa iza huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifun. Zalika bi anna Allah huwa al haqq Wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil wa anna Allah. Saboda haka Allah madaukakin sarki shine wanda yake mabuwayi. Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yafe mana kurakuran mu. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Allah madaukakin sarki ya sa su gane, kuma Allah ya ganar da su. Masu rabon ganewa Allah ya ganar da su a gaba domin su fahimta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.